Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani ne akan yadda zaka sa ma WhatsApp ɗinka tsaro, ta yadda duk wanda zai zo shiga ba sai zaka sa mai security, ta yadda ba ta hanyar app lock bane, balantana a yi hacking ɗin app lock ɗin a shiga a ga sirrikanka a ciki. Don mafi yawan lokutan zaka ga idan abokinka ya ɗauki wayarka, babu inda yake nufa sai WhatsApp. Kuma yana shiga ba wani abu na kirki zai yi ba, kawai sai dai ya dinga kallon chat ɗinka da wasu, ko kuma yake irin ya dinga dai neman sirrikanka yana kallo, yana abubuwan dai da basu dace ba. To daga kallon wannan bidiyon dai za ka yi maganin waɗannan mutanen, domin daga kallon wannan bidiyon duk wanda zai shigar ma WhatsApp to sai inda izininka. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Amma kafin nan ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Farko dai idan ka buɗe WhatsApp ɗinka, za ka danna wasu ɗigo-ɗigo ga su nan ɓangaren dama, kana taɓawa za su buɗo ma waɗannan rubututtukan, sai ka duba zaɓi na ƙarshe inda aka rubuta settings. Kana shiga zai buɗo ma wannan fuskar. A zaɓin farko za ka ga inda aka rubuta account, za ka gan shi da alamar ɗan makulli haka. Kana taɓawa zai kawo ka nan, sai ka duba zaɓin farko inda aka rubuta privacy, gashi nan da alamar kamar kwaɗo haka. Kana taɓawa zai kawo ka nan, sai ka ja shi ƙasa, za ka duba zaɓin ƙarshe inda aka sa fingerprint lock. Kana taɓa zai kawo ka nan, za a gashi nan an sun rubuta unlock with fingerprint, ma'ana ka buɗe wayarka da fingerprint ɗinka, amma ka tabbatar ka saita fingerprint ɗin wayarka. Kawai sai ka danna ga madanni nan kamar na kunnawa haka ɓangaren dama, kana taɓawa zai ce ma ka ɗora fingerprint ɗinka akan wayar. Kana ɗora, idan yayi kawai shi kenan zai buɗo ma nan. Gashi nan a nan ya baka zaɓuka guda uku. Nan ya ce immediately, wannan kuma na biyu ya ce after 1 minute, wannan na ukun kuma after 30 minutes. Yana nufin wannan na farkon yana nufin kawai kana fita daga WhatsApp kana dawowa to zai kulle shi sai ka sa fingerprint. In ka zaɓi na biyu kuma sai bayan minti ɗaya. Idan ka yi minti ɗaya baka cikin WhatsApp, to kana dawowa idan za ka shigo to sai ka ɗora fingerprint ɗin, sai ka ɗora hannunka akan fingerprint tukunna sai ya buɗe. Na ukun kuma ya ce sai bayan minti 30. Ka gara ka zaɓi na farko kawai kana fita daga WhatsApp. Misali ta yiwu ma za ka ba ma wani wayar ne, kuma ka san halin mutane, kawai wani kawai ƙoƙarin shiga sirrikanka, kana ba shi wayar shi kawai cikin WhatsApp ɗinka zai shiga ya dinga duba chat ɗinka da mutane. To wannan kawai na farkon ya fi, kawai kana zaɓen na farko shi kenan.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu, da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Anan nake cewa wassalamu alaikum.